Da kai karan kanka, kamar yadda hadisin Ummu Atiya take cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarce mu, mu mata, mu fita zuwa filin idi, manyanmu har ma da balagaggu cikinmu da tsofaffi a cikinmu, kai har ma da mata masu haila. Suka ce, ya Rasulallah, mace mai haila ba ta sallah. Ya ce, e, ta halarci wannan alkhairin, ta ji huɗuba, ta ji wannan addu'ar da za a yi, ta ce amin. To ya ‘yan uwa, idan mace mai haila an ce ta zo, mace balagaggiya da ake kafa kafa da ita kar ta shiga, yau annabi ya ce ita ma ta fito ta zo idi. Tsohuwa inda za ta iya tahowa, ita ma annabi ya ce ta zo ta halarci wannan alkhairi. Don abin da ake so shine gaba ɗaya a fito kwai da kwarkwata, a taho a cika hanyoyi, a cika filin idi. Wannan taruwar Allah na santa. Wannan ita ce abin da ake ta ƙoƙari a yaƙa. Duk wani dandazo na musulmi da za su taru su ji Allah ya ce, annabi ya ce, ba fa a san shi, ana ƙyamar shi, domin wani alkhairi ne da Allah ya shimfiɗa. Tun da ya yi wannan addinin ya saukan mana da shi, tattare yake da taruwa da dandazo. To Allah ya yaye mana cututtuka da suke damun mu, duk abin da zai raba kanmu mu zama daban-daban, ko mu zauna a gida ba taruwa filin idi, ba taruwa sallar jam'i, ba sallar juma'a. Allah kaka sauka mana da wannan bala'i. Kada Allah ka nuna mana wannan lokaci, lokacin da za a ce kowa ya zauna a gida ba fita. Cutar da za ta kawo haka, muna addu'a Allah kaka kawo mana ita. Wannan taruwa alkhairi ne, a haɗu a gaisa, a yi sallama, a yi farin ciki, a nuna wato jin daɗi. Wannan ibada ce a wannan rana. Kaga kenan fitowarmu, ka taho kana kabarbari, har ma ake so in ba nesa ne ka taho a ƙafa, ka tattaka duk tako a ɗaga darajarka, a kankare maka zunubinka. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya ‘yan uwa musulmi, daga cikin ayyukan da za mu yi a wannan rana ta yau, bayan mun zo idi mun yi wannan sallah raka'a biyu da huɗubar da za mu ji, sai kuma a koma gida a je a layya. Wajen komawar ana so ka canza hanya, hanyar da ka zo ka sake wata. Malamai sun ta ƙoƙari me hikimar haka, ko suka ce saboda hanyar da duk ka bi ita ma hanyar taimaka shaida, ko suka ce saboda yawan wanda za ku gaisa a hanya na zuwa daban na komawa daban. Wasu malaman suka ce a bar abin a dunkule, haka dai annabi ya kai ma ka yi, ya canza hanya ka canza, za ka sami ladan wannan canzawar, domin sunna ce tashi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Akwai ‘yan uwa ‘yan agaji sun zo da rasiti na neman taimako wanda ake ayyuka na addinin musulunci da su, da shaida gashi za su zaga ‘yan uwa. Duka rana ce da ake so a yawaita aikin alkhairi. Sadaka ka kyautata niyya, gobe kiyama za ta zo maka da ainihin girma kamar dutsen Uhudu. Sai a zaga a ga su ma a basu wannan tallafi ɗin. A yana cikin dukkan ayyuka na alkhairi ba shi. A muna magana kan ayyuka da ake so a yi a yau. An koma gida, Allah ya hore maka abin yanka, layya kenan Allah ya hore maka, to ita ma ibada ce da ake so a yi a yau. Kuma idan ka yi ta a yau 10 kenan, kana da falala guda biyu, ga ladan layya, ga kuma falalar kayan aikin cikin kwanakin da Allah ya fi so a yi masa aiki na ƙwarai. In kai gobe 11, ita ma rana ce ta layya, 12 ma haka, 13 haka, amma ba ta auku cikin 10 ta Zulhijja ba. Idan ka yi ta a yau, ka yi ta shiga cikin kwanakin da Allah ke so a yi masa aiki kyawawa. Saboda haka in Allah ya hore maka, sai a koma kuma a yanka abin yanka. Wannan yankan shi Allah ke cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah baya buƙatar wannan jinin ko naman, duk ba ruwan Allah, naku ne, ku za ku ci.
Abin da zai samai, abin da kuka yi don shi, taƙawar da kuka yi don jin tsoron shi da neman ladan shi, to shi za ku samu. Shi yasa ake so a kyautata niyya, ka yi don Allah, kada ka ce ka yi don a ce ka yi. Sannan wannan zamani da muke ciki na ƙuncin rayuwa, wasu bayin Allah ba su samu fa su ci nama sai sallah zuwa sallah. To yau in Allah ya hore maka raƙumi, Allah ya hore ma sa, Allah ya hore raguna, a yanka saboda bayin Allah su samu su ma su ci nama, wanda ba su samu su ci, suna da ƙarancin cin naman. Idan kai da kyakkyawan niyya aka ba su, wallahi Allah kaɗai ya san ladan da za ka samu, farin ciki da za ka jefa cikin zuciyar bayin Allah. Kayan Allah ya hore ma ka sai ragunan ka ba wasu su ma su layyar, duka za ka sami lada a irin yanayin nan da muke ciki. Wani a haɗa mashi da ɗan buhun shinkafa, wani kwanon shinkafar, wani masara, wani gashi nan. Hanyoyi da za ka yi na alkhairi ka kusanta zuwa ga Allah suna nan da yawa. Musamman wannan rana ita ce cikon rana ta 10 ta wannan wata na Zulhijja, wanda suke su ne ahabbu ilallah, kwanakin da Allah ya fi so ka yi aiki nagari a cikinsu. Allah ka azurta mu da su. Wannan layya, malamai sun bayani cewa za ka ci, za ka yi sadaka, za ka yi kyauta. Kyauta ta bambanta da sadaka. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Daga cikin ayyuka wanda ya kamata a yau ka yi, ɗan uwa, shine ka yi ƙoƙarin jefa farin ciki ga ɗan uwanka musulmi ta dukkan hanya wacce musulunci ya yadda. Gaida shi ne, a sallama gare shi, zuwa kai masa ziyara da gaya masa magana kyakkyawa, don ita ma sadaka ce. Kyakkyawan magana ga ɗan uwanka musulmi tana cin abin da ake kira sadaka. Sai mu dawo tunatar da kanmu abin da muka saba cewa kullum mu lura da ɓangaren tauhidi, wanda duk ya saurari huɗubar Arfa jiya, limamin ya taɓo ɓangaren rukunan nan na musulunci guda biyar da rukunan imani guda shida. To mu yi ƙoƙari mu kula da su, kar mu yadda wani a cikin su ya rauni tattare da mu. Ba lokacin sharhin su ba ne. Rukunan musulunci guda biyar mun san su. Kalmar nan ta shahada, shaidawa ba abin bauta da cancanta sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ba yadda za ka yi ka bauta ma Allah sai ta hanyar koyarwarsa. Sannan yin sallah, azumi, zakka, aikin haji, waɗannan kar mu yadda mu ba su. Rukunan imani guda shida: imani da Allah, da mala'ikunsa, da littattafansa, da manzanninsa, da ranar lahira, da ƙaddara mai kyanta da mara kyanta. Wannan dole ne mu dawo mu riƙa tunatar da mu. Wannan rukunan su ne musuluncin. Yadda ka da Allah cewa shi ya halicce ka, kuma shi ne abin bautarka, kuma ka ya kawo ka duniyan nan don ka bauta masa. Yadda ka da manzo, shi ne shugabanka, shi ne manzanka, shi ne abin koyinka, ba wani abu da za ka yi na rayuwa sai yadda ya ce ka yi. Sannan imaninka da mala'iku suna nan tare da kai, suna ɗaukar duk abin da kake, suna recording, suna rubutawa, suna alkintawa, ba gara ba zago, ba cewa kwamfutar ta lalace, ba cewa takardun za a ƙone su a kasa gane aikin. A'a, suna nan suna tare da mu, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, suna rubuta duk abin da muke aikata. To imanin ka da wannan, ba za ka shiga lungu da saƙo ka je ka saba ma Allah ba, dan ka san suna tare da kai kuma suna ganin ka, sun san me kake yi. Imaninka da ainihin manzanni da Allah ya aiko gaba ɗaya, sannan da shugabansu sallallahu alaihi wasallam, shine manzanka, shi za ka tafi da rayuwarka bisa yadda ya tsara. Sannan imaninka da littattafai da Allah ya saukan mana, Ƙur'ani shine littafin da za ka yi koyi da shi, wanda dukkan shiriya tana cikinsa, haske ne daga Allah zuwa Jibrilu, zuwa manzo, zuwa gare mu. Wanda ya riko da shi ya tsira, wanda ya aje shi waje ɗaya rayuwar shi ta lalace. Shi yasa Allah ke cewa: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Duk wanda ya bijire ma ambato na, shine Qur'ani, ya ɗau wata tsarin rayuwar ta daban, baya sauraron me Allah ya ce, mai manzonsa ya ce, Allah ya ce zai rayu rayuwa mai kunci, mai wahala. Yau ita ake fama da ita.
An kasa gane meye matsalar da ta sa ake shiga rayuwa mara daɗi. An kasa fahimta. Wani ya ce maka talauci ne, wani ya ce mutane suka yawa a duniya, wani ya ce maka tsaro ne babu, 'yan sanda za a ƙara, sojoji za a ƙara, SS za a ƙara, wani ya ce maka a'a, ai mutanen ne za a rage, sun yawa a duniya. Wai shine solution. Wai gaya maka solution shine a dawo a riƙe shari'ar Allah, a bi tsarin Allah, a bi tsarin manzo. Wallahi mafita duk tana ciki. Haka annabi ya sami al'umma cikin duhun duhununu, suna zalunci, dukkan zalunci. Dan ba zaluncin da ya wuce mutum ya kashe ‘yarsa da kansa ya je ya binne ta. Amma da suka riƙe ƙur'ani, suka riƙe sunnan manzo, sai ga su duk duniya ta san da su. To mun dawo mun riƙe ƙur'ani, mun riƙe shari'ar Allah, tun daga tsarin gidanka, tsarin unguwarku, cinikinka, faɗi tashinka, siyasarka, komai ya zama tsarin Allah da manzo, wallahi za mu ga canji da gyara. Amma sai da muka ce ba shi ba ne, ƙara security ne, waye-waye, dabaru, sai Allah ya bamu da dabarun namu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Daga cikin rukunin imani, imani da ranar lahira za ta zo. Sababin zuwanta da za mu tabbatar mutuwa. Duk wanda ya mutu, kiyama shi ta tsaya ta farko, saura ta biyu. Mutuwa ake kullum, har ma yau tunani ake wai kamar ba za a riƙa mutuwa ba, sai a ta lissafi, yau mutum kaza suka mutu, gobe. To wai ce ba za a mutu ba? Ai dole za a mutu, tunda da rayuwa duk mai rai sunan shi matacce. Yau mutum kaza sun mutu, gobe sun mutu, wannan haka ka'ida take. Ba za mu tabbata ba shekara 100 in duniya na nan, wasu ne ba mu ba. Wallahi duk mun tafi lahira. Ashe kaga kai imani da ranar lahira za ta zo, za a mutu, za a tashi, za a yi hisabi, za a yi bincike. Kowa sai an bincika aikin shi, sai wanda za su wuce ba tare da hisabi ba. Allah ka sa mu cikinsu. Ya ‘yan uwa, imaninka da ranar lahira da binciken da kake tsammanin za a yi ma, shi zai sa ka saita rayuwarka. Ba magana ka ce kai abin da ka ga dama za ka yi ba, ba ruwanka, ba halal ba haram, ba ruwanka da tsarin Allah. Wannan shi ke cutar da mu a yau. Duk wanda ya san akwai kiyama, ya imani za ta zo, za a tashi, za a yi bincike, wallahi zai saita rayuwarsa. Shi yasa ake so mu riƙa tuna wannan rukunin imanin a cikin zuciyarmu koyaushe. Imani da ƙadara mai kyanta da mara kyau. In kana da wannan imanin, me zai tada hankalinka? Ka tada hankali, ka san lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ya ƴan uwa, ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuto tun fil azal a cikin Lauhul Mahfuz. Abin da aka rubuta ma a cikin mahaifiya kana wata 4, abin da aka rubuta na arzikinka da samunka da ajalinka, shaƙiyun aw sa'idun, duk yana nan, komai lokaci yake jira. To ashe kaga ba za ka riƙa tada hankalinka ba. In kadara mai kyau ta zo, sai ka karɓa ka gode ma Allah. Abin da kake so, abin da baka so ya zo ya same ka, sai ka mai da al'amari ga Allah, ka yi haƙuri, sai zama alkhairi gare ka. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Daga cikin abin da ya kamata mu riƙa tunatar da junanmu, zamantakewa mu ta yau da kullum, ta gidaddajinmu da unguwanninmu da kasuwanninmu, makwabtakanmu akwai matsala. Makwabtaka ta zama akwai cutar da juna. Mu riƙa ma wani abin, wallahi duk mai hankali ba zai yi shi ba. Yau ka ɗauki hanyoyin ruwa a unguwanninmu yadda suke. Kai ka san gwamnati duk ba za ta bi mana drainage ba, ba za ta gyara mana ba, amma wai ba za mu iya haɗuwa unguwa mu daidaita ya za mu yi mu ɗan zuba nan ruwa ya riƙa wucewa, ya za mu yi mu gyara can ruwan ya sami hanya. A'a, sai ka ga ruwa kan hanya, kai ka zo ka shiga ka wuce, ni in zo in wuce wancan, haka muke ta rayuwa. A'a, wani ma in ya kwaso bolar shi cikin kwata zai zuba, shi ba ruwan shi, ta dai fito gidan shi, nan kuma ta cutar da kowa, nan sauro zai ta ƙyanƙyasa, nan ƙwayan cuta za su samu. Duk muna gani ba za a samar da community, za a yi kwamiti na community na unguwa da za su riƙa tattauna matsalar layinsu, matsalar unguwarsu, matsalar lungunsu, matsalar layi, ya za a samu ya tsaftata. Tsaftan nan tana cikin cikon imani, yan uwa. Amma yau mun zama wasu iri, sai ka ga abin babu daɗi. Kai ka san gwamnati ba za ta maka ba, In za ta yin tana iya abin da take, amma wallahi ba za ta iya ba. To me yasa ba za mu haɗu ba? Kowace huɗu ba ne magana. Don me yasa gwamnati ba za ta tilasta ma kowa share shi, ya san yadda za a riƙa ɗaukar ta ana kai ta inda ya dace? Mun ga wasu ƙasashen kuɗin ɗaukar shara kowa gwargwadon halin shi ne. Yanzu a nan za a iya tsari wani 200. Yanzu layyan nan da za a yi haka, wani zai kwaso cikin wannan abincin biɗin da abubuwa ya zo ya zuba mutane tawari, ga ruwa ya zo ya haɗu. Ina amfanin wannan? Dukkan mu mutane ne masu hankali musulmi. Mu da aka ce mu yi tsari, sai ga tun daga kan mai unguwa ba zai haɗa kan musulmi a yi wannan ba, kansula na unguwa ba zai haɗa a yi ba, dattawa na unguwa, elders, ba za su haɗa. Kowa kawai cin gashin kanshi. Kai da ka fito ka san da za ka tsallaka ka tafi kasuwa. Can ma kasuwan ka je haka bola take. Haka wata irin rayuwa muke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ko mun ki ko mun so, sai mun faɗa ma kanmu gaskiya, kuma sai mun yi aiki da ita za mu ga canji. Eh, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taɓa canza mutane wani hali da suke na rashin daɗi sai sun canza da kansu. Mu dawo maganar security da ake ta fama da bala'in da muke ciki da yaƙanmu da ake yaƙi na sunkuru daga gabacin Najeriya yana nema ya dawo yammacin Najeriya. Wannan masifa ce da ya kamata mu yi addu'a, wanda nauyi ke kansu su tashi su bincike su gano me yasa wannan abu ke faruwa haka, me yasa wata area ta ƙasa ake ta yi, ake kashe mutane babu dalili, ake zubar da jini babu dalili, kuma wani ɓangare ake ta yi, kuma a cikinmu ake yi. Wannan wata matsala ce da ƙalubale ce ga shugabanninmu. Wajibi ne su tashi su sauke nauyin da ke kansu. Mu kuma talakawa mu ba su haɗin kai, sannan mu riƙa masu addu'a, addu'a wacce za ta taimake su, ba addu'a da za ta karya su ba. Sannan su riƙa neman shawara ga wanda shawarar su take da amfani, kuma su yi aiki da shawara in an ba su, su daina ɗauka cewa fahimtar su kaɗai ta isa. Duk shugaba yana buƙatar shawara, kuma yana buƙatar ya aiki da shawarar ta gaskiya an bashi. Malam ya iso. Allah ya karɓa mana ibadarmu, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya, Allah Ubangiji ya mana jagora.